السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والعاقبة للمتقين, ولا عدوان إلا على الظالمين, وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى يا ساكي داود موانا رانا تجمع 27 ga watan Rajab 1436, wace ta daidai da 15 ga watan 5 Mayu shekara ta 2015. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu shi'a litnai ashariya su'alun wa jawab. Littafi ne da yake mana bayanin aƙidun shi'a, littafi ne da yake mana bayanin shi'a ba musulunci ba ce, littafi ne da yake mana bayanin asalin shi'a asali ne na Yahudawa. A satin da ya wuce mun kwana a sahaifa shafi na 171. Muna magana akan yadda ‘yan shi'a suka ɗauki Usman Ibn Affan radiyallahu an. Muka ce suna ce da shi na'asal, sakarai, sannan suna cewa da shi mukhannas, mata maza, sannan suna cewa wani mutum ne wanda ake wasa da shi. To muna nan muka karanta wasu ayoyi waɗanda suka sauka akan kafirai bittifaqi salaf wal khalaf, amma 'yan shi'a sai suka ce waɗannan ayoyin sun sauka ne akan Usman Ibn Affan radiyallahu an. Sai muka kai wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ayahsabu allan yaqdira alaihi ahad. Iftar al-qummi, za mu dan koma baya kaɗan don mu haɗa wannan gaba da wancan. Iftar al-qummi fi tafsiri, al-qummi ya ƙago cikin tafsirinsa, an Abi Ja'far alaihi salam fi qawli, wai daga Abu Ja'far a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ayahsabu allan yaqdira alaihi ahad, shin shi wannan mutumin yana tsammanin ba wani wanda ke da iko a kansa? Yani na'sal, sai suka ce wanda ake nufi da wannan sakara, wato Usman kenan radiyallahu an, fi qatlihi bintan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda kashewarsa ga diyar annabi alaihi salatu wassalam, dan cewa ma suke shine ya kashe diyar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ya kashe ta kuma annabi ya sake bashi wata. Sannan kun ce da Ummu Kulthum da Ruqayya agola ne, ba ƴaƴan annabi ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Khadija radiyallahu anha kuka ce zuwa da su ta yi gidan annabi alaihi salatu wasalam. To yanzu kuma ga wurare da yawa kuna cewa bintun nabi, bintun nabi. To wace magana za mu kama? Za mu tafi akan agola ne aka zo da su gidan annabi alaihi salatu wasalam, ko a'a za mu tafi akan ƴaƴa suke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Dole ƴan shi'a su yi bayani.
Yaqulu ahlaktu malan lubada, wai shi wannan mutumin yana cewa na salwantar da dukiya mai tarin yawa. Yani alladhi jahhaza bihi an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi jaysh al-usra. Wai abin da Usmanu yake nufi, wannan dukiyar da ya ba da radiyallahu an wurin hada rundunar yaƙi a cikin yaƙi na tsanani da aka yi lokacin Madina na cikin fari, ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan dukiya. To kaga a nan ma 'yan Shi'a sun kawo wannan magana a matsayin suka, amma kuma akwai sakarci, yabo ne ga Usman radiyallahu anhu. Tunda har daga cikin littafin su ne ya ce na salwantar da dukiya, to ashe dama mai yi ne. To in ko yana yi, me yasa za a zage shi? Muna fahimta? Ayahsabu an lam yarahu ahad. Shin shi wannan mutumin yana da tsammanin babu wanda ke ganin sa? Qal fasadun kana fi nafsi. Wai Abu Ja'far sai ce ai banna ce ta kasance a cikin ransa. Alam naj'al lahu aynayn? Shin shi wannan mutumin ba mu sa masa idanuwa ashe guda biyu ba? Yani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wai ainain, idanuwan nan su ne manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A tafsirin yan Shi'a. Wa lisanan, mun sanya masa harshe, ya'ani amiral mu'minin, wato shine Ali radiyallahu an. Wa shafatain, mun sanya masa labba guda biyu, ya'ani al-Hasan wal Husain alaihi assalam. Wannan magana ta zo a cikin tafsirul Qummi, sahifa shafi na 754. To wannan magana in ka koma ka dube ta, in ka koma ka dube ta, zaka ce Qummi bai san abin da yake yi ba. A saurari tafsirin da kyau. Waɗannan ayoyin a cikin wace sura take? Suratul Balad. La uqsimu bi hadha balad wa anta hillun bi hadha balad wa walidin wa ma walad. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad. Yaqulu ahlaktu malan lubada. Ayahsabu an lam yarahu ahad. A saurara da kyau. Shin yana tsammanin wani bai ganinsa? To shi wannan mutumin tun damirin tun can da shi ake magana. To Allah subhanahu wa ta'ala sai yake masa bayani, alam naj'al lahu aynayn, shin shi da yake faɗin ya salwantar da dukiya? Wannan aya ina so mu sani ba kan Usman suka ba, ba kan Usmanu ba ne radiyallahu anhu. Allah sai yake masa bayani, alam naj'al lahu aynayn, shin ashe shi da yake cewa ya salwantar da dukiya mai tarin yawa, ashe ba mu sanya masa idanuwa guda biyu ba? To ta yaya idanuwan nan suka zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa lisanan, mun sanya masa harshe, yaya aka yi harshen ne ya kasance ya zama Aliyu? Shin Usmanu ya haifi Aliyu ne? Muna fahimta? Wa shafatain, labba guda biyu, Hassan da Husaini ƴaƴaye suke ga waye? Muna fahimta? To in har zaka ɗauki wannan damirin kamai da shi ga Aliyu, kamai da shi ga Hassan da Hussein, to ashe wancan batancin da kai a waɗancan ayoyin kenan da wa ake magana? Da Aliyu kenan ake magana. In dai har wannan damirin yanzu daga baya ya zama Aliyu ake magana da shi radiyallahu an, to la shakka babu tantama wancan damirin na farko ma yana koma ne ga Aliyu. Muna fahimta? Wa qalu, ‘yan Shi'a suka ce, bi annal maqtulata hiya Ruqayyah radiyallahu anhuma, wai wacce aka kashe ita ce Ruqayya. Qala shaykhuhum al-Majlisi, Majlisi ya ce, wa qatala Ruqayyata binta Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa zana bi jariyatiha. Usman radiyallahu an sai ya kashe Ruqayya bisa zalunci, in ji ‘yan Shi'a, ya kashe ta, diyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga nan ma ta zama diya.
Saboda sharri ake ƙoƙarin a ƙulla. Amma a inda yabon kuma ya zo sai ce a'a, kai ba ma ƴaƴaye ba ne, agola ne. Muna fahimta? Wa zana bi jariyatiha, sannan sai yayi zina da kuyangarta. Ka ji wannan magana fa. Wannan ita ce maganar da 'yan Shi'a suke faɗa kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To sai abin da zaka tambaye su, da ya zina da wannan kuyanga ta mutu ne? Idan ko ta mutu ne, dole za a samu tarihi zai yi bayanin ta mutu, ga dalilin mutuwarta. Idan ko bata mutu ba, babu yadda za a yi ta shiru khalifa ya yi zina da ita bata gaya wa duniya ba. Ta ina ne za a fita? Babu mafita. Wannan magana ta zo a cikin Biharul Anwar. At-ta'liq, rataya akan waɗancan maganganu. ولأن عاقبة الكذب الفضيحة, kaga malam, ƙarshen ƙarya tozarci. Dan yadda na sha faɗa, ƙarya ce take zuwa zatu alwan, ma'abuciyar laununnuka. Yau ka ganta fara fat, gobe ka ganta jajajir, jibi ka ganta haka take caccanzawa. Amma gaskiya komin nisan jifa ita tana nan a hali guda ɗaya. To ƙarshen ƙarya to zarci. Faƙalu, sai suka ce gashi, bi anna fi faqalu fi riwayatin ukhra, sai suka ce a wata riwaya ta daban, bi anna al-maqtulata hiya Ummu Kulsum, ai wacce aka kashe ita ce Ummu Kulsum. Ana fahimta kuwa? A farko can mun ce sun ce wacce aka kashe ita ce waye? Ruqayya. To yanzu a wata riwaya aka ce a'a, wacce aka kashe ita ce Ummu Kulsum. Qala shaykhuhum al-Jazairi, Niqmatullahi al-Jazairi ya ce, wa amma Ummu Kulsum, amma kaga Ummu Kulsum, فتزوج أيضا عثمان بعد أختها رقية. عثمان رضي الله عنه سي أوريتا باين إرقوة رقية، وتوفيت عنده، ترس أورينسا. وذلك أنه يدك أبن يفارو شي عثمان نن رضي الله عنه ضربها ضربا مبرحا، ya doke ta duka mai karya kashi, ita Ummu Kulsum din kenan. Famatat min, sai ta rasu daga wannan duka da ya mata. Amma ba wurin yan Shi'a. Muna fahimta? Wannan magana ta zo a cikin Az-Zulumatun Nu'maniyya, ko da dai shi ya ce ma littafin Al-Anwarun Nu'maniyya. Kuna fahimta malamai? To mene wanne ne za mu kama a ciki? Shin Ruqayya ce aka kashe radiyallahu anha, ko a'a Ummu Kulsum ne aka kashe? Sannan da wani laifi? Muna fahimta? Sannan kuma ya kashe ta ɗin, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da muna nan. Ku saurara, dole akwai ɗayan abu biyu zuwa uku. Muna fahimta? Idan Ummu Kulsum ce ya kashe a matsayinta ta farko, babu yadda za ya ƙara masa Ruqayya. Ana fahimta? Ko za ka baiwa mutum ɗiyarka ya kashe ta sannan ka sake aura masa wata? Kai ya sunanka an kai haka? Idan ko a'a Ruqayya ce ya kashe a matsayinta ta biyu, to da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ce da akwai ta uku da mun ƙara maka ba. Ana fahimta? Amma tun da ya faɗi wannan magana ya tabbatar da waɗannan abubuwa duka ƙarya ne. Kuna ko fahimta malamai? Yawwa, don haka sai mu fahimci wannan. Waftarau, sannan sun kago, bi annahu kassara adla'aha, wa ya Usman radiyallahu an ya kakkarya haƙarƙarinta. Wannan magana ta zo cikin Mir'atul Uqul. Wa qalu, sai suka ce matat Ruqayyatu bintun Nabi. Kaga a nan da yake sharri za a yi, ta zama diya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma a lokacin da za a yabi Usman radiyallahu an, a ce ya auri ya, sai ce a kai ba ƴaƴaye ba ne, dan ku daina ma magana, agola ne. Amma a nan da yake sharri za a jingina masa, an ce a'a ƴaƴaye ne. ماتت رقية بنت النبي صلى الله عليه وآله وسلم بضرب زوجها عثمان.
Ruqayya ta rasu, diyar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da dukan da Usmanu ya mata. Kaga waɗannan duka maganganu ne ƙarerake. Dan yadda na faɗa muku a hankalce, idan ta farkon ne ya kashe, babu yadda za a yi ƙara masa. Idan ko ta biyun ne ya kashe, to da ba yadda za a yi a ce da ta uku da mun ƙara ma. Ba ka gani idan mutum ya yi aure zama ya daɗi ya riƙe ta farko da kyau, Allah ya mata rasuwa sai a ce to ka aure ta ko ƙanwa. Ana fahimta? Inda za ta sake rasuwa sai a ce saboda mun ji daɗin yadda jininmu ya haɗu da kai kuma a sake ƙara masa. Baya faruwa? As-su'alu tasi' wa mi'a. Tambaya ta 109. Ma mawqifu shuyukh shia min Allah ta'ala ala taqdirihi subhanahu بكون عثمان بن عفان رضي الله عنه أميرا للمؤمنين بعد عمر بن الخطاب رضي الله عنه؟ Do Allah mala, menene matsayin malaman Shi'a game da Usmanu radiyallahu an, kasantuwansa shine shugaba na uku ga musulmai bayan Umar? Shin ‘yan Shi'a sun yadda da wannan? Idan ko sun yadda, me suka ce wanda ke nuna yadda? In kuma ba su yadda ba, to sin sun faɗi wata magana wacce ta kausasa ko kuwa a? Bari buga muku misali yadda za ku gane abin ƙarara. Akwai wani abu wanda zai wanzu a duniyan nan ba tare da son Allah da yardan shi da nufin shi ba? Wane ne khalifa na farko ga duniya na musulmai? Radiyallahu an. Da yardan wa ya zama? Da ya rasu, wane ne khalifa a bayansa? Radiyallahu an. Da son wa da yaddansa ya zama. To bayan ya kau radiyallahu an, wa aka zaɓa wa ya zama shugaba? Da yaddan waye? To shin me yan Shi'a suke cewa zaɓin Allah ga mutane? Ba ku fahimta ba? Ba Allah ba ne zaɓe shi? To shin su sun yadda da wannan zaɓin da Allah ya yi subhanahu wa ta'ala ko suna da ta cewa? A ai ba mu riga mun karanta wata tukuna. Ina dai haskaka muku ne don mu ga inda za misali kaga kaman zaɓe, an yi zaɓe kwanan nan. Allah subhanahu wa ta'ala cikin nufinsa da yaddansa sai ya fidda wani mutum wanda ya dinga fafutuka. Wani kawai sai yanke jiki ya faɗi ya mutu. Ba saboda murna ba, saboda baƙin cikin me yasa Allah ya zaɓa mashi wannan. Ya mutu har lahira. To wanda ya yi wannan aikin ya yadda da ikon Allah ko yana faɗa da ƙaddarar Allah? To za mu ga yanzu su ‘yan Shi'a, tunda Usman radiyallahu an da son mai so da ƙin mai ƙi ya dai taɓa shugabancin mutane. Kuma la shakka ko Fir'auna babu ya san cewa ba abin da yake wanzuwa sai da ikon Allah subhanahu ta'ala. Ai dalili, lokacin da aka makare shi a wuya, ruwa ya cika bakinsa, sai ce amantu annahu la ilaha illa allazi, yana son ya musulunta. A amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. A to in kai da kace ana rabbukum al'ala, ka kwaci kanka mana mu gani. To ashe ko ya san ba mai yi, akwai superior. Muna fahimta? Jim jawab: رفضوا عبادة الله تعالى احتجاجا عليه سبحانه وتعالى. ‘Yan Shi'a sun ƙi bautan Allah saboda sun kafa ma Allah hujja. Menene suke kafa ma Allah hujja da shi subhanahu ta'ala? Li ta'miri Usman radiyallahu akan dan me zai jagoran musu da Usman. To tun da ka jagoranta mana da Usman, in ji suka ce ba za mu bauce ka ba. Qala imamuhum al-akbar al-Khumaini, mai mut'a ya ce إننا لا نعبد إلها يقيم بناء شامخا للعبادة. مو أن شيعة، إن جي خميني، مو أن شيعة babu ta yadda za mu yi mu bauci wani Allah wanda ya tsaye da gini katafare na bauta. Wal adala wat tadayyun, shi wannan Allah ya tsaye da adalci da kuma addini. Summa yaqumu bi hadmihi bi nafsi, sannan shi Allah Ya tsayu ya rushe wannan gini da kansa. Wa yujlisu Yazida, a gyara ba Yazidan ba, domin ism ne mamnu' min as-sarf, la yunawwal wala yujarru bil kasr. Wa jurra bil fathati ma la yansarif ma lam yudab aw yaku ba'da al radib. Sunan da yake ya kasance ala wazn al fi'l, ba a masa tanwini, ba a masa jara da kasr. Kama Ahmad ala wazni af'al, zaka ce ja'a Ahmadu ba Ahmadun ba, in ka sa mai tanwini kai kuskure. Sai ka ce ra'aitu Ahmada, marartu bi Ahmada. An fahimta? Don haka zaka ce wa yujlisu Yazida ba Yazidan ba. To ba larabci muke so mu yi ba, muna sa a fahimci gundarin aqidan ne. In ji Khomeini ya ce mu 'yan Shi'a ba za mu bauta ma Allahn da ya yi katafaren gini ba, ya tsaida adalci da addini, sannan shi wannan Allahn ya koma ya rushe wannan ginin da kansa, ya zo ya tsugunar da Yazidu wa Muawiyata da Muawiya wa Usman da kuma Usman radiyallahu an wa siwahum da wasunsu min al'uta na daga azzalimai jam'ati fi mawaqi al-imarati ala an-nas, ya zo ya shugabantar da mutanen na a wurin shugabanci akan mutane. Wala yaqumu bi taqriri masir al-umma, sannan shi Allah ya ja ya shiru ya ki nuna ma al'umma makomarta ba da wafati nabi, bayan annabinsa ya rasu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ki wa mutane bayanin inda za su yi. Wannan Allah ba za mu bauce shi ba. Kun fahimci magana? To na akwai maganganu guda biyu. Magana ta farko, ba sun ce imara ko imamancin Aliyu bin nassi ba ne, nassi ba ne kawo? A to inda da nassi ne, me yasa kake kumfan baki ya kai Khomeini kana tuhuman Allah da cewa bai bar wasiya ba? Ashe kenan wasiyar babu ita, an kage ta ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, yanzu muna son duniya su san matsayin Shi'a a yadda shi shugabansu ya faɗa Khomeini, don kaga shi ma Imam ne na 13 ko na 14 ban sani ba, don an ce a imman 12, to tun da 12 ne bai kamata a samu wani Imam ba, to ko dai na 13 ne ko na 14 ya faɗa, ya ce su ‘yan Shi'a ba za su bauci wannan Allahn da ya kawo Yazidu da Muawiya da Usman radiyallahu anhum ya ɗaura su akan mutane ba, ba za mu bauci wannan Allahn ba. Kai mala, ina ka samu wannan magana haka da girma? A'a, ni na samu ta ne a cikin Kashful Asrar, sahifa shafi na 123. In ka koma za ka samu wannan dan wani littafi ne haka na Khomeini, ina da shi can gida. Mun fahimta? To kaga da an baka san matsayin shi a ba, wannan shine matsayin su. As-su'alu al-ashir wa mi'a, tambaya ta 110. Law bayyanta lana aqidata shuyukh ash-shi'a fi al-khulafa'i ath-thalatha radiyallahu anhum bi ikhtisar. Don Allah malam ka bayyana mana aqidun 'yan Shi'a a cikin khalifofin nan guda uku a taƙaice. Su ne wa dawa? Abubakar, Umar, Usman radiyallahu anhu. Na ji Shekhu Ta'ifa yana karatu, yana magana. Yana karatun wani littafi haka. Ana zaune sai na buɗe sai na ji. To, sai na ji Shekhu Ta'ifa na ba da labarin ya ji wani malami yana bayanin falalan Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Wai sai malamin sai ya bashi tausayi. Ma'ana Amr ibn al-As wai har yana da wata falala radiyallahu anhu da za a faɗa? To ni ba falalan nake son yi magana ba, shi malamin ni kuma ni ma sai ban tausayi. Kun san dalili? Ko kuwa na ji ana yi tsakanin baƙaƙe da mala.
Shi wannan littafin ina jin in ban haddace shi ba to kaɗan ne ya rage saboda laƙantansa. Abin da yake cewa za'ama ibn Nabigha, amma ni zan karanto da yare na sannan muku bayani yadda shi ya da yarensa. Za'ama ibn Nabigha anna fiyya du'abatan wa anni rajul til'aba, shi sai bi til'a, don haka ya zo a cikin littafin. To sai ina so ma Sheikh Taifa kuskure, babu wani abu til'aba, tal'aba ake cewa. Domin sunaye da suka zo da ta'un maksura guda uku ne, da tilqa, tibiyan, sai tindal. Amma duk wani abu kamar tikrar da mutane ke cewa kuskure ne, ba tikrar sai takrar. Don haka ba til'aba ake cewa, tal'aba, ka gyara. Sai kasa can sai na ya ce wai fa ayyu zajirin huwa aw amin. Sai kai wata gaba yana karanta wai qirram, amma qirram a larabci qirm ake cewa, an yamna halqirma subbata. To sai na ga kai da kake kokuwa da baki baki na janka kana jansa, to me ka fahimta har da za ganar da mutane? Shin wanda ka ji na bayanin falala shine abin tausayi ko kai da baka san bakin ba? Muna fahimta? To abubuwan malam sai ka rasa ga dai littafin. Na ce to wai shin baka komawa ka duba shi ko kuma ka je cikin ɗalibanka ka karanta? Ai ba gazawa ba ne. Tun da kai Allah ya ɗaura, ka je ka zauna ya baka bakin ka shirya da kyau sannan ka dan muna bin ka muna saurare. Muna fahimta? To Allah ya ba mu ganewa. Malam ce kamar da bayanin khalifofin nan guda uku a taƙaice a wurin 'yan Shi'a. Jim jawab. Ya'taqidu shuyukhuhum, malaman Shi'a suna sakankan cewa anna min daruriyati dinil imamiyya, wai yana ɗaya daga cikin rukunnan addinin 'yan Shi'a albara'ata min Abi Bakr, kabarrantu daga Abu Bakr wa Umar wa Usman, da Umar da kuma Usman radiyallahu anhu. Wannan magana ta zo cikin al-Aqaid sahifa shafi na 58. Dole ne ka barrantu daga waɗannan mutanen guda uku. Wa munkiru daruriyya indahum kafir, duk kuma wanda ya musa rukunin musulunci ko a'a rukunin aqidunsu, to wannan kafiri ne, kama taqaddama zalika mirara, kamar yadda haka ya gabata da yawa in ji malam. Wa anna manzilatal khulafa'i thalathati radiyallahu anhum, sannan matsayin khalifofin nan guda uku, Abubakar da Umar da Usman radiyallahu anhum, a wurin 'yan Shi'a fi jubbin fi qa'ri jahannam, suna cikin wata rijiya a cikin kogon jahannama. Fi tabut, shi ma din a cikin wani akwati muqaffal wanda aka kulle a cikin rijiya, rijiyan ma cikin kogonta, a cikin kogonta ma a cikin ainihin wato akwati, akwatin ma a kulle. Ala zalika aljubbi sakhra, akan wannan rijiyar akwai dutse an danne ta da shi. Idza arada Allah an yusa'ira nar jahannam, idan Allah subhanahu wa ta'ala yana son ya hura wutar jahannama, kashafa tilka sakhra, sai ya ɗauke wannan dutse an zalika aljub, daga saman wannan rijiya. Fasta'azat jahannam, sai jahannama ta nemi tsari min wahaji zalika aljub, saboda tiriri da zafin wannan ainihin rijiya. Kaga wannan ma magana ce wacce yake akwai zagin Allah subhanahu wa ta'ala. Innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu inna mathala Isa 'inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu. To kuma sai Allah ya dinga subhanahu ta'ala iyadan billah, sai ya dinga daukewa dutse a saman rijiya sannan ya hura. Bai ba ta umarni. Muna fahimta? Yanzu kai ne misali, bari in baka misalin ikon bature. Bature na da iko. Kai ne zaka je ka siyo wani TV sai ka ajiye shi. TV nan an maka wata karamar na'ura. In baka so ka zauna ko baka so ka tashi ka je ka danna, daga nan sai ka umurce shi ka ce kai TV nuna mini channel 1 ko kuma channel 2 ko channel 3, zaka yi pressing ka danna. Zai nuna maka ko bai nuna maka ba? Yanzu ci gaba ya kai ga gate na gidaje ma ana yi.
Daga sama gate sai ka leko ka harare shi da wannan na'ura, sai ka bashi umarni, sai ka ga yukhayyalu ilayka min sihriha annaha tas'a. Iko ne na bature. A to in bature na da wannan ikon ka umurci abu daga nesa yayi abin da kake so, to shi kuma Allah bai da iko har sai ya dinga jigire, iyazan billah, yana ɗauke dutse sannan kuma ya hura wuta. Kaga wannan an dakushe ikon Allah subhanahu ta'ala. Muna fahimta? Wannan magana ta zo a cikin al-ihtijaj na Tabarisi. Wa ala wujubi la'anihim dubura kulli salah. Sannan kuma daga cikin aqidun yan Shi'a akan khalifofin nan, wajibi ne ka la'ance su bayan kowace sallah. Faqad iftara hujjatuhum al-Kulaini. Kulaini ya kago an al-Husayn bin Thawiyar, an samo daga Husayn dan Thawiyar, wa Abi Salamata as-Sarraj qala, da kuma Abu Salama sun ce sami'na Aba Abdullahi alaihi salam. Mun ji Abu Abdullah wa huwa yal'anu fi duburi kulli maktubatin arba'atan min ar-rijal. Mun ji Abu Abdullah Ja'far as-Sadiq radiyallahu an, wai in ji Kulaini, yana la'antan mutane guda huɗu bayan kowace rubutacciyar sallah. Wa arba'an minan nisa, sannan yana la'antan mata guda huɗu, fulanun wa fulanun wa fulanun wa Muawiya, da wane da wane da wane da Muawiya radiyallahu anhu, wa yusammihim, wai sai ambaci sunansu. An gane fulan da fulan da fulan? Yawa, wai Abubakar da Umar da Usman radiyallahu anhu, sannan Muawiya. An fahimta? Wa fulana wa fulana wa Hindu wa Ummul Hakam ukhtu Muawiya, sannan da wacce da wacce da kuma Hindu mahaifiyar Muawiya kenan radiyallahu anha, da kuma Ummul Hakam wato yar uwar Muawiya radiyallahu anhu. An gane wance da wance? Wace ce? Aisha da Hafsa radiyallahu anhu. Muna fahimta? Furu'ul Kafi. Ko da dai na ji wani ya fito yana roƙon gwamnati da Allah irin wannan karatu ta dakatar da shi. A'a, ai kowa ka taɓa gwaninsa sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Bakin rai bakin fama. Ai maganan gwamnati dakatar da karatu bai tashi ba. Babu yadda za a yi ka tasa bayin Allah kana la'anta kana zagi, wai kai kuma kai mutuncinka ya fi nasu. Ajiye maganan gwamnati, yanzu aka fara kuma yanzu muke budawa. Da ka fito kamar za ka yi abin kirki, amma ko da yake na ji ka ma saki chapter. Na yi zungura, na yi zungura, na ce a'a mu ba raddi za mu ma kowa ba, ga ma hannu na ka kama. Ta yaya za in kama hannun kai ka ina kana zagin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai ba sai gwamnati ta shiga ba. Karatu in kana so ya dakata, abu ɗaya za ka yi, ku daina zagin sahabbai, ku yi riko da aƙidin ku, to sai mu dakatar da karatu. Amma matuƙar za ku zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maganan gwamnati ma bata taso ba, domin demokaradiyya ake. Muna fahimta? Shine roƙon da ake ta kaga da farko kaman abin ga shi yasa nace maka ƙarya takan zo ne da riguna daban-daban, amma ba ta lokaci ba inda za ta. Musamman aka dinga zugugutawa, ai za a yi kaza, a'a ai malan ka yi don Allah, ka riƙe Allah, ka nemi yaddansa, ko ma waye ku buga. Ka gani an fara wannan abu, a ta zo har har ai kaza, aka koma ga hannuna kaza, ƴan uwa Ahlus sunna muna dai kallon ka, muna jin ka, muna bai da kai. Wannan ya kare, yanzu an saki chapter mu kuma an shiga cikin bina honorable da kuma excellency. To duk wannan ba zai fishe ka ba, amma za ka yi ɗamara, ka yi ɗamara a buɗa kawai bakin rai bakin mama. In kuma ka gaza, to abin da za ka yi karatu ya dakata, ku daina zagin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An mun yi haka sai mu naɗa kai mu ce to shikenan jama'a ku yi haƙuri, karatu yanzu shikenan an daina. Amma in ba wannan bakar ma ka yi tsammanin abin a kusa yake. Muna fahimta? Qala shaykhuhum al-Majlisi, Majlisi ya ce wal kinayat, shi zai fassara abin da ake nufi. Kaga kinayoya ɗin nan, Al-awwal da na farko da aka yi fulan wa fulan wa fulan, ibaratun an thalathati bi tartibihim. Wannan ana nufin ukun nan ne a jere. Wal kinayatan al akhiratan, amma kinayoyin nan guda biyu na ƙarshe, an Aisha wa Hafsa, kinaya ce na Aisha da Hafsa radiyallahu anhum. Wannan magana ta zo a cikin Mir'atul Uqul. Daga cikin aqidun yan Shi'a har wa yau, bayan a barranta a la'ance su, wa anna man tabarra'a minhum, kuma duk wanda ya barrantu daga gare su, fi lailatin, a cikin wani dare, famata fi lailati, ya mutu a wannan daren, dakhala aljanna, wannan ya shiga aljanna. Duk wanda ya la'ance su, ya kafirta su, ya barrantu daga su a wannan dare, sai Allah ya masa cikawa, to shikenan ya shiga aljanna. To mu ko mun ga wani wanda ake ba mu labari zai mutu da gurnani ya cika. Rawin ya ce min, malan, na ga mutuwa daban-daban har da irin ta arna, wallahi ban taɓa ganin mutuwar da ta ɗaga mani hankali irin wannan ba. Shi yasa nake cewa musulmin kirki abu uku in kana tambayan kanka zai dame ka: yaushe zan mutu, akan mai zan mutu, mai zan tara. Ka tasa bayin Allah radiyallahu anhum, baka san launin su ba, baka san kalan su ba. To shin in ma su ba su yi daidai ba, to kai mai kai dan gyara? Yace mutumin nan ya irin abin da suke ɗin nan, an je an dawo, kawai sai rashin lafiya kama sa. Yace wallahi mala aka kulla ƙofa, to gurnani ya dinga yi salo salo, sai ka ji gurnanin kare, sai ka ji gurnanin kyanwa. Yace ya yi baki kire inda ka san shuni, haka ya cika. To dama wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimin. Shi yasa abin da ban tsoro, mun fito ne muna karatu da mu maganar da al'umma wannan aqida. Kai in ma ba ma kafiri ma ka tasa shi ka zage shi, musulunci bai da shi ba. Don an ce wa qulu lin nasi husna, ko ma wani mutum ne ka gaya masa kyakkyawa, bare waɗanda bittifaq a wurin musulmi su ne mutanen Allah. Sai kuma kawai ka riƙe wannan ka baka da wannan, kuma ka ce wai duk a da ai shiru. Haba, wannan ai almara ce wallahi malam, ka daina wannan almara. Muna fahimta? Malai ce qala shaykhuhum al-majlisi, majlisi ya ce wa mimma udda min daruriyati dinil imamiyya, yana daga cikin abin da ake kidaya a matsayin wajibi ne, rukuni ne na shi'anci imamiyya, albara'atu min Abi Bakr wa Umar wa Usman. Dole ka barrantu daga Abu Bakar da Umar da kuma Usman radiyallahu. Wannan in dai kai dan shi'a ne imami, to dole ka barranta daga waɗannan mutane. In ko wani mutum ya ce maka a'a, ai wai shi su irin tasu shi'an ba su zagin sahabbai, a to barewa tana gudu ne ko ɗanta ya rarrafe? Ka taɓa ganin mutumin da ya abutar ɗan biri sandarsa ta makale? A'a, ai mutumin da ke da uwa a gindin murhu bai cin tuwarsa gaya. To tilas in dai haka saman suke, to ƙasa ma haka suke. Muna fahimta? In sama haka suke, to ƙasa ma haka suke. A mu namu shi an cin wallahi ba mu zagin sahabbai, mutanen Allah ya, to baka san shi'a ba. Ko kuma a kana mana ne irin ta Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Amma shi an cin ne dole rukuni ne wannan, in kuma baka yi wannan ba to kai ba dan shi'a ba ne. Wa anna ashrafal amkinati wal awqati wal halati wa ansabaha, sannan mafi darajan wuri da lokaci da hali da inda yafi inganta lillani alaihim la'na, domin la'antan waɗannan mutane, Allah ka la'ance su, in ji shi yake cewa idza kunta fil mabal, idan ka kasance a wurin fitsari, faqul inda kulli wahidin min at-takhliya. To a duk sanda kake banta zaka yi bawali ko walistibra ko kuma zaka yi tsarki wa tathhir ko zaka tsarkake jikinka miraran bi faragin min albal. To wato ka faɗa da ainihin zuciya ɗaya a lokacin da ka tafi bayi za ka yi durƙuso ko za ka yi bawali, to ka faɗa zuciyarka ɗaya, wai wannan wurin shine wurin da ya fi dacewa Da halin da ya fi dacewa da kuma mafi darajar wuri da zaka la'ance su kenan. A lokacin da kaje zaka yi durƙuso ko zaka yi bayan gida, sai ka ce Allahumma la'an Umar thumma Aba Bakr wa Umar. Sai ka ce Allah ka la'anci Umar, sannan ka la'anci Abubakar da kuma Umar radiyallahu anhuma, thumma Usman wa Umar, sannan ka la'anci Usman da kuma Umar, thumma Muawiyah wa Umar, a gyara alifun din, sannan Muawiya da Umar radiyallahu anhu, thumma Yazid wa Umar, sannan ka la'anci Yazid da kuma Umar radiyallahu anhu, thumma Ibn Ziyad wa Umar, sannan ka la'anci Ibn Ziyad da kuma Umar radiyallahu anhu, thumma ibn Sa'd wa Umar, sannan ka la'anci dan Sa'ad da kuma Umar, thumma Shamran wa Umar, sannan kuma Shamar da kuma Umar, thumma askarahum wa Umar, sannan askar Aisha kenan, sai kuma Umar. To tambayan da nake so, me yasa Umar, Umar, Umar? Radiyallahu an. Kar ku manta mun karatu a baya, mun yi wani karatu a baya. Duk cikin waɗanda suka rawaito, waɗanda 'yan shi'a suka damu da su cikin ruwatu, in ba mai suna Umar ba to mahaifinsa Umar ne. Mun yi wannan karatu. To me yasa Umar, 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 Umar? Kun san dalili? Dalilin guda ɗaya ne zuwa biyu. Domin Umar radiyallahu an shine ya ci garin Farisa da yaƙi. An gane dalilin? Shi sa wani professor ba musulmi ba da ya zauna Iran ya ce to shi da ya ɗauka shi annan musulunci ne, amma bi tatabbu da ya bi abin sai gane shi ba musulunci ba ne, wato ƙabilanci ne da ɓangaranci. Ya rubuta littafi akan wannan magana. Saboda Umar shi ya ci garin Farisa da yaƙi radiyallahu an, to don haka shi yasa suke jin zafinsa. Sannan ƙiyayya ta kai ga Umar. Umar na samu ku bayani radiyallahu an shine ya buɗe Baitul Maqdis wanda ke Palestine a yanzu. To saboda kin shi'a sai suka rubuta a littafi, ai wai wannan Baitul Maqdis din na asali ya an riga an ɗauke shi zuwa sama, amma wannan ba shi ba ne. To shi zaka ji an ce summa fulanan wa Umar, summa fulanan wa Umar. Shi laifin Umar kenan radiyallahu an. Ana fahimta? Kuma Usman radiyallahu an shine asalin a'imma. A karatun da muka yi a can, asalin a'imma, saboda dirhamin nan 400 waye ba da su? Usman radiyallahu anhu. Amma kaga abin da suke faɗa, kuma riwayar su ce. Mun fahimta? Wa anna al-murad bit-tawbati ar-ruju'u min wilayati Abi Bakr wa Umar wa Usman radiyallahu anhu. Sannan abin da ake nufi da tuba, Allah subhanahu wa ta'ala sau da yawa yana cewa ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum. To in ka ji an ce at-tauba, tuba a wurin Shi'a shine ka dawo ka bar shugabancin Abubakar da Umar da Uthman. In kai wannan ka tuba. Ba wai ka zauna ka ce astaghfirullah, ba ita bace tuba. Ka barranta ka ce Abubakar da Umar da Usman radiyallahu anhum ba shugabanni ba ne. Wa bani Umayya, sannan ka ce Umayyawa wanda annabi ya ba su aure shi ma ya aura daga gare su, ka ce a'a su ma ba wata tsiya bace, ila wilayati Ali radiyallahu an, ka dawo kawai ka riƙe Ali radiyallahu an. Na'am, ban ji ba. Eh, wancan magana, a wancan magana ta zo a cikin La'ali'ul Akhbar, La'ali'ul Akhbar, wancan magana ta farko. Muna fahimta? Iftara shaykhuhum al-Qummi, Qummi ya kago ala Abi Ja'far rahimahullahu annahu qala, Abu Ja'far ya ce wa hasha, bai yiwuwa ya fada fi qawlihi ta'ala, a cikin faɗin Allah subhanahu ta'ala, faghfir lil ladina tabu, ya Allah ka gafarta ma waɗanda suka tuba. Sai ce waɗanda ake nufi da waɗanda suka tuba min wilayati fulanin wa fulan, suka bar shugabancin wane da wane, wa bani Umayya, haka kuma da bani Umayya, wattaba'u sabilak, suka bi hanyarka, ai wilayata aliyin wa Waliyillah, wato suka bi wilayan Aliyu, shine masoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan magana ta zo a cikin tafsirul Qummi, sahaifa shafi na 597, suratu Ghafir, tafsirus Safi. In ka duba tafsirul Safi da tafsirul Qummi da tafsir Nur Saqalain, duka zaka samu waɗannan maganganu a ciki. Muna fahimta? As-su'alu su'alu 111. Tambaya ta 111. Ma aqidatu shuyukh shi'a? Menene aqidun malaman shi'a fi zawjatai, a cikin matayen nan guda biyu na Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Aisha ta wa Hafsa radiyallahu anhuma? Su ne Aisha da Hafsa. Wai me yan shi'a suke faɗa game da waɗannan mataye, manyan mataye, radiyallahu anhuma? Jim jawab: يعتقدون كفر عائشة وحفصة رضي الله عنهما. إن شيعة سنة اعتقاد عائشة da حفصة عياذا بالله كافرين. افترى شيوخ الشيعة، ما لمن شيعة سنقاو، عن الصادق عليه السلام في قوله، دقى جعفر الصادق وياج: وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا. Ka ambaci wannan lokacin da annabi alaihi salatu wassalam ya ba da sirri ga wasu daga cikin matayensa, hiya Hafsa, sai ce ita ce Hafsa. Qala Sadiq alaihi salam, wai Sadiq ya ce kafarat fi qawliha, wai ta kafirce a cikin cewanta, man anba'aka hadha, wane ne baka wannan labarin? Wannan tambaya da ta yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai Ja'far Sadiq radiyallahu anhu wa hasha, wai sai ce wai ta kafirta. Wa qala Allah fiha wa fi ukhtiha, Allah sai ya ce a cikinta da kuma ‘yar uwarta, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Idan za ku tuba zuwa ga Allah, faqad sagat qulubukuma, ai zagat, to haƙiƙa zukatan ku sun riga sun ɓace. Wazaigh, in an ce azzaigh, ma'anansa al-kufru, shine kafirci. Wannan magana ta zo a cikin as-siratul mustaqim. Mu koma wannan aya kaɗan. Nan akwai abin da aka cewa ijazun bil hasf a cikin balaga. Ijazun bil hasf, domin al ijaz ala naw'ain, ijazi ya kasu gida guda biyu. Akwai ijazun bil qas, akwai ijazun bil hasf. Ijazi wato ka takaita magana da share wasu maganganu, sannan kuma akwai takaita magana, wato ka takaita maganan ka gajarta ta. Misali, Allah subhanahu ta'ala yana cewa a kissan bawan Allah nan wanda Annabi Musa ya same su, ya ce qala ma khatbukuma, qala la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Muna fahimta? Sai ce mai gaba, faja'atu ihdahuma, ko? To ana akwai ijazun bil hasb, akwai maganganu da aka share. Bi ma'ana ita wannan mata faraja'ata ila abawaihima, suka koma wurin babansu, fa akhbaratahu al-khabar, suka bashi labari, fa amarahuma an yarji'a, ya umurce su da su dawo. Muna fahimta? To yanzu haka ga ta dawo. Faja'atu ihdahuma tamshi ala, sai ta dawo tana tafiya cikin jin kunya. Amma duk wannan labarin an share, domin da ya kamata a ba mu labarin, amma balaga irin ta alqur'ani za a ce to da Annabi Musa suka haɗu ga abin da ya faru, sai a ce faraja'ata ila abihima, suka koma wurin babansu, fa akhbaratahu al-khabar, sai suka bashi labari, fa salahuma an hadha ar-rajul, shi kuma ya tambaye su game da wannan mutum, fa amarahuma an yadhhaba ilayhi wa ya'tiya bi, ya ce su je su zo da wannan mutum yanzu. Fa ja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Amma duk wannan bayanin sai aka ce an fahimta. Bari in sake takaita maka abun don ka gane. Misali, kai ne wani mutum ce yau ka je makaranta, sai ka ce na'am. Azhabta ila al-ma'had? Na'am.
Ka je makaranta? Na'am. Asalin magana na'am zahabtu ila al-ma'had. Amma baka so kai wannan jeren giya, da haka sai ka ce na'am, ijazun bil qasri ko kuma bil hasr. To a wannan aya, in tatuba ila Allah, idan za ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, akwai takdir a wurin, fa huwa khairul lakum, wannan shi yafi muku alkhairi. An fahimta? Amma wa'lama annahu qad sagat qulubukuma, amma dai ku sani zuciyarku ta riga ta karkata. An ce saga bi ma'ana mala, ya karkata. Ku dai sani kun saba, amma idan za ku tuba fa huwa khairul lakum, wannan shi yafi muku alkhairi saboda ku masu laifi ne. Ana fahimta? To sun kuma tuba. Allah subhanahu ta'ala da man ya ce asa la'alla, magana ce wacce ke dama an riga an karkare ta, amma ga wanda ya san Qur'ani ba, ga wanda ya san Qur'ani, don yadda nake ce akwai malamai, akwai malami, akwai maloli, akwai mallami. Amma ai haƙuri fa da tabirin. Yawa wani zaka je ya kama bakin bakin ya kama shi ta kugu, shi kuma ya kamo bakin ta haƙarƙari, haka za a yi janin jaka. Amma kuma dai malami ne, haka Allah ya so malami ne. Kuna fahimta? Karatu haka, haka zaka ji ana karatu, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubi. Amma duk da haka dai malami ne. To don haka akwai takdiri a wurin ba yadda su suke ɗauka ba. Amma rashin sanin Qur'ani da son bin zuciya shi yake kai wannan. Wa qala shaykhuhum Muhammad Hussein At-Tabatabai al-Iraqi, Muhammad Hussein At-Tabatabai mutumin Iraq ya ce ya mutu a shekara ta 1402. Fi tafsiri, ya ce a cikin tafsirinsa, an Abi Abdullah alayhi salamu annahu qala qawluhu ta'ala, wai daga Abu Abdullah faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Allah subhanahu wa ta'ala ya buga wa waɗanda suka kafirce misalin matan annabi Nuh da kuma matan annabi Lut. Al'aya ya ce masalun, wannan wani misali ne ji Tabatabai, darabahu Allah li Aisha wa Hafsa. Allah ya buga wannan misali ne da Aisha da Hafsa radiyallahu anhu. Muna fahimta? An tazaharata ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda sun yi wa annabi bore, iyyadan billah, wa afshata sirra, sannan sun baza sirrinsa. Wannan magana ta zuwa cikin al-Mizan fi tafsir al-Qur'an. To yanzu abin da ni ban gane ba, abin da na kasa ganewa, tsakanin annabi Nuh da annabi Lot, wane ne ya gabaci wani? Annabi Nuh ya gabaci annabi Lot. To dukkaninsu su biyu idan ka haɗa da su da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wane ne ya gabaci wani? Na? A to kuma sai aka buga misali matar annabi Nuh mumina ce ko kafira ce? Annabi Nuh. Na matar annabi Lot kafira ce ko musulma ce? Kafira ce da nasa alqur'ani. Ko qala law anna li bikum quwwatan aw awi qalu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk fasri bi ahlika biqat'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun illa innahu musibuha inna maw'idahum alaysa as-subhu biqarib. Kaga ashe kenan da su ake magana. Ana fahimta? Saboda in baka san Qur'ani ba baka yi masa doki dora, dan wata ayar ita ke fassara wata. To nan da aka ce imra'ata Lut, saboda an riga mana bayanin ko ita wace ce a can. Nan da aka ce imra'ata Nuh, an riga mana bayanin ko ita wace ce a can. To don haka idan za ku yi kafirci ku kafirai, to wannan ba wani abu ba ne sabo, ga bayin Allah annabawa ne amma matansu ma kafirai ne. To menene alakan matan annabi Nuh da matan annabi Nuh da Lut da Aisha da Hafsa radiyallahu anhuma? To kaga dai ko dai jahilci ba a san Qur'ani ba ko kuma san zuciya. Muna fahimta? Wa yataqiduna aidan, Malaman Shi'a suna sakankan cewa anna Aisha wa Hafsata wa abawayhima hum alladhina qatalu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A i'tiqadin yan Shi'a, abin da suke sakankan cewa da Aisha da Hafsa da iyayensu, wane ne mahaifin Aisha radiyallahu anhuma? Radiyallahu anhu. Wane ne mahaifin Hafsa? Umar radiyallahu anhu. Wai su suka yi haɗaka suka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iftara al-Ayyashi, Ayyashi ya kago, an Abi Abdullah alaihi salam qala, Abu Abdullah ya ce, tadruna mata an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aw qutil? Wai shin annabi da kuke gani, Allah ya kara masa yadda, shin rasuwa yayi ko kashe shi akai? Yaqul inna Allah yaqul, Allah yana cewa, afa in mata aw qutila qalabtum ala a'qabikum. Shin annabi idan ya mutu alaihi salatu wasalam, idan ya rasu ko kuma aka kashe shi, sai ku koma akan dugadigenku, ma'ana kan kafirci? Fa summa qabla al-maut, annabi sai aka sa masa sammu gabanin ya rasu, abin nan guba. Innahuma saqatahu qabla al-maut, su biyu ɗin nan da kake gani su suka shayar da shi guba. Fa qulna, sai muka ce innahuma, ai bakin ne na ga ana mu karatun kamar abin nan. Innahuma, inna mai aikin inna li inna anna laita lakinna la'al ka anna aksu ma kana min amal, ko tana shiga mubtada ne da khabar. To in ta zo ga kuma huruful atfi nan ya zo, innahuma, kaga huma mawqifin shi a nan mansubun ne bi inna. To za mu ce wa abahuma ne ko wa abuhuma? Na wa abahuma, wa abahuma. Ko da dai asma'u sitta, ku yi haƙuri mun dan koma nahu, ko da asma'u sitta ba khamsa ba, dama yajuzu fiha thalathu lughat: al-qasr wal menene wal naqs wal itmam. An fahimta? النقص والقصر. إن أباها وأبا أباها قد بلغا في المجد غايتها، أب أخ حم كذلك وهن، والنقص في هذا الأخير أحسن، ها؟ وفي أب وتاليه يندر، وقصرها من نقصهن أشهر. Wannan nahu ne, ayi haƙuri, ka san abin motsawa yake kamar abin ga innahuma wa abahuma, haka ya kamata ya zama sharrun min sharru man khalaqa Allah. Eh, wa abahuma, haka ya kamata ya zamo, sai zama ma'tufun ala innahuma sharrun, sai zama khabarun li inna. Ba shi muke so ba. Shi wannan Ayyashi ya ce wai su suka sa wa a gyara wa abahuma, wai su suka sa ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam goba. Fa qulna, sai muka ce innahuma wa abahuma sharru man khalaqa Allah. Kenan da Hafsa da Aisha radiyallahu anhuma su ne mafi sharrin halittan da Allah ya halitta. قال المجلسي، مجلسي ياتي إن العياشي روى بسند معتبر عن الصادق. العياشي ya rawaito da wani sanadi wanda ake lura da shi daga Jafaru Sadiq. Anna Aisha wa Hafsata la'natullahi alaihima wa ala abawayhima, da Aisha da Hafsa. In bacin karatu wannan magana tana da girma, don ina tsoron nima kada Allah ya kama ni. Da Aisha da Hafsa, la'anar Allah yanzu yan Shi'a ta tabbata a gare su, iyazan billah, da iyayensu, qatalata rasulullahi bisummi dabbarata, su suka kashe annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dafi wanda suka kitsa suka ba annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fahimta? Za mu kwana a nan dan lokaci ya riske mu. Allah ya mana ararrai zuwa sati mai zuwa za mu yi bayanin abin da 'yan Shi'a suke nufi da wannan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.